Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسابقون السابقون أولئك المقربون. Ubangiji yana ba da labarin sakamakon tashin kiyama yadda mutane za su kasu kashi uku. ‘Yan aljanna a kasa su kashi biyu, na farko da masu bin na farko, ‘yan wuta kuma a ba su kashi ɗaya kawai. Kuntum azwajan salasa, fa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im. An je lahira, wato sai a masu ashabul maimana mutanen dama sai a ajiye su ta gefen dama, ashabul mash'ama na gefen hagu ajiye su ta gefen hagu, sannan wasabiquna sabiquna su kuma ajiye su a gaba. Ulaika waɗannan almuqarrabuna su ne abun kusatarwa. Wato in Allah ya ce ya kusatar da wasu bayinsa gare shi, kamar yadda muka fito dai indiya da ma'iya har yanzu ba a bari wani malami ya san fassarar su ba. In Allah ya ce mutane makusatansa ko wanda suke wurinsa ko wanda suke tare da shi, to ma'anansa dai masu daraja a wurinsa, masu girma a wurinsa. To sabiquna sabiqun akwai na duniya ga baki ɗaya, akwai na al'umma baki ɗaya. Na duniya baki ɗaya annabawa da sahabbansu tun daga Adam har zuwa wannan al'umma, to su ne as-sabiquna as-sabiquna, annabawa da manyan sahabbansu na duniya kenan. In ko na wannan al'umma ne, to sahabban manzon Allah lama wanda Allah ke as-sabiquna as-sabiqun, ina ce musu as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabu'un bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum, wanda suka fara bin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fara wannan lamari da su. Kamun mu wuce jiya na ba da wata kissa ta Abu Zarrin al-Ghifari a cikin kuskure. Abu Zarrin al-Ghifari yadda na ba da kissarsa din na haka take, to amma cewa riwayan izawaka na Abdullah bin Mas'ud ne, ba na Abu Zarrin al-Ghifari ba ne, wanda Sayyidina Usman ya har gida ya gaishe shi bai da lafiya, Abdullah bin Mas'ud ne ba Abu Zarrin al-Ghifari ba ne. Abu Zarrin al-Ghifari shi a daji ma ya rasu, ba a gida ba ne, a daji ya rasu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu ɗin nan. A daji ma sai da yaronsa da matarsa suna tattare mutane a hanya, don Allah ga wani sahabi manzon Allah nan, ga wani sahabi manzon Allah ya rasu. Aka yi masa likafani, idan an rufe kansa kafafuwansa likafanin ba zai rufe kafafuwansa ba, in an rufe kafafuwansa kansa ba zai rufu ba. To sai aka ja aka rufe kansa, aka hada da ganye wajen kafafuwansa, shi Abu Zarrin kenan. Amma wannan kissa ta izawaka, shi Abu Zarrin tun da yake bai taɓa yin wani aiki na hukuma ba, Ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, kana tura mutane suna tafiya suna gwamnoni, suna wa'azi, suna shiryar da mutane, ni ma ka tura ni mana. Yace, Abu Zarrin, kai namu ne, zauna a wurin mu, wannan bai dace da kai ba. To mutumin da ba kwana da kuɗi, yaushe zai jagoran gwamnati? To amma shi Abdullahi Mas'udin an taɓa aikansa Sham, ya zauna yana aiki wa Sayyidina Umaru, har ma Sayyidina Umaru yana gaya mutanen Sham, yana ce musu, na fi ku bukatan Ibnu Ummi Abdin, wato Abdullahi Mas'udin, amma duk da haka na ba ku shi, ku je ya muku aiki. To shi Ibnu Mas'udin yayi aikin gwamnati, kuma saboda haka ne ana biyan sa ma albashi. To albashin da ya tsaya zamanin Sayyidina Usman ne aka yi haka din. Saboda haka ne shi kissar izawaka, riwayar izawaka na cewa in baka so ka aje wa ‘ya'yanka mata, da wannan da Abdullahi Mas'udin ne, ba da Abu Zarrin ba ne al-Ghifari. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce akwai mutane as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna, wanda suka yi da aka ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangijinku, sai aka ruga ana gaggawa din. To ana gaggawa sai ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, to ku yi rige rige. To waɗanda suka riga din su ne suka zama al-muqarrabuna. Shi rige din sai ya zama na himma da zamani da abokin aiki. Sai na Umaru himmarsa ta bashi, tsakaninsa da Abubakar wajen mutum 28. Bayan Abubakar ya musulunta, sai da mutane suka yi wajen 28, shi ya zama cikon 40, sai na Umaru. Amma saboda himmarsa sai ya riga su duk gaba ke ga Abubakar gashi, har ma baka da iko ka ambaci Abubakar ka ambaci wani in ba Umaru ba, in ka haka kai laifi. Daga Abubakar sai Umaru, su ne wanda suka riga dukkan muhajirun, muhajirun suka riga lansaru. Ulaika muqarrabuna fi jannatin na'im, su ne abun kusatarwa a cikin aljanna ta ni'ima. In an je lahira, masu shiga aljanna gaba ɗaya a dukkan tun daga Adam har tashin duniya, za a kasa masu shiga aljanna kashi, ai musu safu 120. Ya musu safu da 20, 120, to safu 40 ne na sauran annabawa, safu 80 duka na anna al'umma ne, al'umma muna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ayar faɗi take cewa summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah zalika huwal fadlul kabir. Cewa wannan littafi namu, wannan alqur'ani, mun gadar da shi yau bayinmu da muka zaɓa. Summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi, ko da yake a cikin su akwai wanda ya zalunci kansa, tare da shi mutumin alqur'anin ne, mahaddacin alqur'anin ne, ya san alqur'ani, ya yi imani da shi, amma aikinsa ba yawa kamar na waɗansu. Zalimun nafsi kenan. Kuma yana aikata wasu zunubai wanda wasu ba su aikatawa, amma duk da haka da istifa'in yana nan, zaɓen yana nan akan su tunda ya haddace Qur'ani. Domin mahaddacin Alqur'ani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faqad adraja an-nubuwata baina jambai illa annahu la yuha ilayhi. Haƙiƙa mahaddacin Qur'ani ya nannade kayan nafci tsakanin haƙarƙarin, sai dai ba a masa wahayi. Mahaddacin Alqur'ani, annabi na cewa ahlul qur'ani ahlullah, wato ahlul qur'ani ahlullah wa khassatuhu, mutanen alqur'ani, mahaddata alqur'ani su ne mutanen Allah waɗanda Allah ya zaba, in ji alqur'ani, in ji hadisi. Wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, akwai ko wanda yake matsakaici, shi ya tsere wa mutanen da suke zalimun li nafsihi, bai kai as-sabiquna as-sabiquna din ba, to sai ya zama matsakaici. To wa minhum sabiqun bil khairati, akwai kuma wanda yake suka tsere da aka ce ai girge rige ɗin nan, su ne suka tsere suka zo suka zama makusata wajen Allah, makusata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun.
في جنات النعيم.
Fi jannatin na'im, wato a cikin aljannan ni'ima.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin.
Jama'a ce su as-sabiquna as-sabiquna nan wata jama'a ce, sullatun minal awwalina, jama'a ce daga mutan farko. Wato sai haɗa annabawa ɗin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbai su zama sullatun min al-awwalina, wato su ne jama'an farko wanda suke daga cikin as-sabiquna as-sabiquna din. Shi annabi da sahabbansa duk duniya ta zuba ido ne a inda suke. Har Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, Allah ya kai shi inda waɗannan bayin nasu suke. Rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihina, ka riskar da ni manyan bayinka, wato annabi da sahabbai. Annabi Yusuf yana ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. Allah ba abin da baka yi mini ba, ka bani annabci, ka bani manzanci, ka bani mulki, ka bani farin jini, ka yi min kyakkyawan zati. Yanzu kan zan mutu in koma lahira, amma ina roƙon ka sa mutu ina musulmi, ka riskar da ni manyan bayinka salihai, wato annabi kenan da jama'arsa. Sullatu min lawwalin wa qalilun min al-akhirin, da kaɗan kuma daga cikin mutanen ƙarshe.
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
Ala sururin mawduna muttaki'ina alaiha mutaqabilin. Ala sururin suna zaune akan muttaki'ina suna kishingida, ala sururin mutaqabilina akan wasu gadaje suna kallon junansu a lahira. Mutum baya ganin ƙeyar ɗan uwansa, kowa fiskar ɗan uwansa yake gani. Ana wa sullatu wa qalilun min al-akhirin ala sururin akan wasu gadaje mawdunatin waɗanda suke an tsara su, an saƙa su da zaruruka na zinariya da azurfa. Ala sururin mawduna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hijira tana da shekara 7 ya tura sahabbansa su tafi jihadi, ya sa Jafaru shine shugabansu. Ya ce idan wani abu ya samu Jafaru to kusa Abdullahi ibn Rawaha, idan wani abu ya same shi kusa. Da farko tukuna shi shugaban yaƙin shine Zaid ibn Harisa, uban Usama. Yace idan wani abu ya same shi to Jafaru ya karɓa, in wani abu ya samu Jafaru, Abdullahi ibn Rawaha ya karɓa. To shikenan da aka je ko hakan din aka yi, ana yi ana yi jihadin, sai Zaid ibn Sabitin sai yayi shahada. Da yayi shahada sai Abdullahi, sai Jafar ya ɗauki shugabanci, shi ma yayi shahada. Da yayi shahada sai Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki shugabanci, shi ma yayi shahada. To mazaje manya manya dai suka yi shahada kamun Khalid ibn al-Walid ya karɓa. Da Khalid ibn Walid ya karɓi shugabanci sai Allah ya ba da nasara. To tun ba a dawo ba annabi ya ba da labari wa sahabbai, ya ce kun ji yadda sha'ani na yaƙi yadda ya zama. Shi dai shugaban yaƙin nawa Zaid ibn Harisa ya yi shahada, Allah ya masa rahama, ya wuce. Sannan Jafaru ya karɓe shi, shi ma ya shahada, Allah ya masa rahama, shi ma ya wuce. Sannan Abdullahi ibn Rawaha shi ma ya karɓa, ya yi shahada, shi ma Allah ya masa rahama, ya wuce. To sai sahabbai suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. Sai manzo Allah ce me yasa kuke kuka? Sai suka ce wa ma lana la nabki faqad zaba khiyaruna, me zai sa ba za mu yi kuka ba, duk manya manyan zababbun mutanen mu sun tafi lahira. Yace la ummati kal matar la yudra awwalu khairun am akhiruhu. Yace al'ummata ba haka take ba, kamar ruwan damana take, ba a san inda alherin yake ba, ko a na farkon ko a na ƙarshen. Khairiyar ba a san inda take, ko a farkon ko a na ƙarshen. Idan ba a yi ruwan shuka ba za a yi shuka ne? In ko an yi shuka ruwa bai sake biyowa ba za a yi kaka ne? To saboda haka ya ce to Allah ya ɓoye asirin al'ummata a tsakanin farkonta da ƙarshenta. Saboda haka ke ganin ƙarshen al'ummar kamar yadda ƙarshen surar nan zai faɗa fala aqsimu waqi'in nujumi. To saboda haka ne ake samun manya-manyan bayin Allah a cikin wannan al'umma, manya-manyan waliyi a cikin wannan al'umma, magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a lahira Su ne zai gansu ya ji daɗi. Ma'ana ya gansu ya ji daɗi, ga dukkan annabawa suna tare da shi a wuri ɗaya, kuma kowane annabi yawancinsu an musu kirari, waɗansu an ce su annabawa ne, ‘ya'yansu ma annabawa ne, iyayensu ma annabawa ne, ‘yan uwansu ma annabawa ne, kamar su Yusuf kenan. To shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama zamaninsa ba annabci sai nasa kadai, don annabcinsa ba ya da haɗa shi da kowa, shi kadai ne annabi a zamaninsa. A kusa da shi ba annabi, zamaninsa ba annabi, har ƙarshen zamani ko ba annabi sai shi sallallahu alaihi wasallam. To a wannan kenan ba za a ce iyayensa annabawa ne ba, kuma ba da ƴan uwa annabawa, domin babu annabi a zamaninsa. Saboda ko da yake yana cewa law kana badi nabiyyun lakana Umar, da za a samu annabi a bayana, kun ga Umaru ɗin nan da ya zama annabi, amma babu annabi bayan manzon Allah, babu a zamaninsa, babu a bayansa. Kuma ba shi da ƴaƴa annabawa, ƴaƴansa tun suna ƙanana suke rasuwa domin kar su girma su rasa sunan da za su ɗauka. Idan sun girma ba na su annabci ba. Annabi Ibrahim ya haifi ƴaƴansa, an naɗa masa Isma'ilu annabi, an naɗa masa Ishaq annabi. Ishaq ya haifi ƴaƴa, an naɗa masa Yaqubu annabi. Yaqubu ya haifi ƴaƴa, an naɗa masa ƴaƴansa 12 annabawa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam in ƴaƴan sun girma sai su rasa sunan da za su ɗauka, sai Allah ya sa su rasu tun suna ƙanana, su mazajen, amma manya duk sun je gidan miji, duk ma sun aiku, sai dai guda ɗaya ta daga cikin matan Sayyidina Usman guda ɗaya sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka idan ya je ya zauna a filin kiyama da shi da ƴan uwansa annabawa, idan waliyan zamanin annabi sun danno an ga haskensu, kamar yadda hadisi yake cewa inna lillahi ibadan laysu bi anbiya'a wala shuhada'a yaqbiduhum al-anbiya'u liyaqbiduhum al-anbiya'u li shiddati qurbihim min al-haqqi wa hum ala manabir bil lu'lu'in. Yace Allah ya da wasu bayinsa za a gansu ran tashin kiyama, su ba annabawa, su ba shuhada'u ba, fiskar su tana kyalkyali kaman farin wata. Annabawa suna sha'awar su, waɗannan waɗanne iri ne, waɗannan waɗanne iri, saboda suna zaune akan kujeru na lu'ulu kusa da Allah, saboda kusacin su da Allah. Annabawa ce waɗannan fa, waɗannan fa, sai a ce ai jikokin annabi Muhammadu ne, waliye ne, jagorori daga cikin jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawan kullu unasin bi imamihim. Saboda haka in annabi ya ga haka sai hankalinsa ya kwanta, alhamdulillah, in waɗannan annabawa ƴan uwansu suna da ƴan uwansu masu daraja, shi ma yana da ƴaƴa da sunan jikoki masu daraja, ga sunan suna sabiqun sabiqun, sulatu min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, ko kuma sulatu min al-akhirin, wasu daga farkon al'umman nan sahabbai kenan, wasu kuma daga ƙarshen al'umman nan. Wa qalilun min al-akhirin, ala muduna muttaqina ala mutaqabilin yadufu alaihim wildan.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa bariq. Wato suna zaune akan gadajen nan da aka faɗa maka, samari wildanu yara, mukhalladuna samari masu hidima, mukhalladuna waɗanda za a dawwamar da su, suna yawo akan waɗannan mutanen aljanna, su ne yaransu masu yawo akan suna mimmiƙa musu giya, suna mimmiƙa musu abin da duk suke so. Bi akwabin da kof, wa bariqa da ibrik, wato da butoci, wato kof shine kof din da muke ce masa kof din akwab. Kas kuma shine wanda baya da madauki, ibrik kuma shine wanda yake da madauki kaman sintali hakan nan, kaman buta ƙarfi, suna zaga suna ba su abin sha. Wa kasin min ma'inin.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Suna shayar da su bi akwabin da kof kof, wa barika da butoci, wa kasin da modoci min moda moda min ma'inin. Modan ba wai ana ɗebowa a randa ba ne, a'a, daga irin ruwan nan da yake gudana dama, anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina. To daga wannan magudana ake ɗebo wannan ana bayarwa min ma'inin.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
La yusaddauna anha wala yunzafun. Idan sun sha giyar, la yusaddauna, shi sadda'a yana ɗaukan ma'ana guda biyu, duk masu tafsiri sun kawo su. Wato watsewa, mutane su tarwatse su watse, sadda'a yasaddauna yawma idhin yasaddauna, kuma yadda zo cikin suratul Rumi. To akwai kuma suda, ciwon kai, to duk yana ɗauka. In sun sha giyan nan ba sa watsewa suna dukan juna kamar yadda mashayan giya suke yi, suna wawwatse suna dukan juna, ba za su shaka ba. Kuma ba za su samu ciwon kai irin na mashaya yadda ciwon kai ke samun su ba. La yusaddauna anha wala yunzafuna, kuma ba sa yin maye su rasa hankali su yi ta dukan juna.
وفاكهة مما يتخيرون.
Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, ga abubuwan marmari iri-iri daga cikin duk abin da suka zaba, duk abin da suka zaba.
ولحم طير مما يشتهون.
Wala min tayrin mimma yashtahun, ga kuma nama na tsuntsaye, kaji ne, ‘ya'yan cila ne, duk dai wanda suke so, mimma yashtahun, daga cikin abin da suke marmari. Duk ma abincin aljanna din marmari ne, ba yunwa, don yunwa ciwo ne, ciwo bai samun dan aljanna. Marmari ne, ko menene marmari, in ci din ne marmari ne, in sha din ne ma marmari ne, ko menene ma marmari ne.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Wa hurun ayun ka amsali lu'lu'il maknun. Wato dama kamar yadda tartibin abin yake dai, daga gida, in an yi maganan gida ya samu mai kyau, an yi maganan ɗaki ya samu mai kyau, an yi maganan shimfiɗa mai kyau ta samu, an yi maganan abinci ya samu, abin sha ya samu, to za a yi maganan mata. Daga nan kuma sai hurun inun, waɗansu mata masu kyawun ido, kyawawan mata masu kyakkyawan ido, inun ka amsalin lu'lu'il makanuni, kaman ka ce jikinsu kaman ka ce lu'lu'u ne wanda yake ba fidda shi daga kwasfarsa ba.
جزاء بما كانوا يعملون.
Jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan abu duka jaza'an sakamako ne bima kanu ya'maluna, saboda abin da suka aikata a duniya na farillai da na filfili da ayyukan alheri da suka yi, sakamakonsa ne Allah ya ba su a nan. Wannan bisadul hikima kenan, bisadul mashi'a, ana ce fadlan min rabbik, farla ne daga Allah Ubangiji.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تاثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
La yasma'una fiha lagwan wala tasima illa qilan salaman salama. In sun sha giyan nan ba za su ji wata magana mai tada hankali, maganan banza irin maganganun mashaya giya ɗin nan ba, duk babu wannan. Babu wala tasiman, ko babu aikin sabo, domin ba a sabo a can, babu shi a wurin, tunda ba a takalifi. Lalawa wala tasi, kamar yadda muka karanta cikin wancan watsuri, to lalan wala tasimun, to la yasma fiha lagawan wala tasiman, ba za su yi maganan banza ya sashiya ba, wala tasiman, ba kuma ba za su aikata aiki na zunubi ba. Sai me? Illa qilan salaman salaman, sai magana mai daɗi, magana mai sanyi. Ubangiji ya gaishe su ya ce salamun alaikum, salamun qaulan min ramun ne magana, wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwansu na juna mun salamun ne magana, wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwansu na junansu a cikin aljanna salam.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, sai kuma a kawo maganan waɗanda za su biyo bayan as-sabiquna as-sabiquna, dukan su ƴan aljanna ne, amma wannan as-sabiquna as-sabiquna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce Ubangiji na ya bani cikin al'ummata mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Sai na Umar ya ce jama'an ka suna da yawa ya Rasul, roki Allah ya ƙara. Yace sai na roki Allah, Allah ya ce ya ƙara min Akan kowane 70,000, 70,000, akan kowane mutum an bani 70,000. Sai Sayyidina Umar yi shiru, sai wani sahabi sai ya yi magana, sai ce, "Ya Rasulullahi, ka roƙi Allah ya ƙara." Sai Sayyidina Umar ce, "Ka ƙara da ya Rasulullahi, ƙara roƙo dai." Yace, "Na ƙara roƙo." Allah ce, "To zai kamfata mini irin kamfatonsa guda uku." To sai Sayyidina Umar da ya shiru, sai wani balarabe daga cikin sahabbai ya ce, "Ya Rasulullah, roƙi Allah ya ƙara." Sai na warce, "A ya Rasulullah, kai shiru, kai godiya, ai kamfato ɗayan ma wa ya san iyakan abin da za a ɗauka, balle na biyu, balle na uku." To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Sadaka Umar, sadaka Umar, waɗansu kan ma sai na ce ban san su ba." Saboda farlan Allah, Allah yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Ba kamar yadda makiya Annabi suke cewa komai yawan la ilaha illallah ka in baka shiga ƙungiyar su ba kai kafiri ne, ba haka ba ne. Sun ce komai yawan la ilaha illallah ka in baka shiga ƙungiyar su ba, komai hajjin ka ko kai hajjin sau 60 in baka shiga ƙungiyar su ba kai murtaddi ne, kai kafiri ne, ba haka ba ne. Duk wanda ya faɗi la ilaha illa in ji Allah in ji Annabi dan aljanna ne. Sai dai kuma duba ayyukansa, wani aiki zai yi, ayyukan da yayi. To yaya mutum an ce masa mai yawan zikiri amma murtaddi? To wai kafiri kam in zai musulunta me zai faɗa ne ya zama musulmi? A to shi ya faɗa ya zama kafiri a wurin waɗannan masu ƙungiyar, masu ƙungiyar waɗannan, masu wannan ƙungiyar kafirta musulmi, zagin wale, sun ce la ilaha ne ka faɗa ka zama kafiri. To ana son kafiri ya musulunta, me zai faɗa? A to an ce in ya faɗa ya zama kafiri, ko wata mai zane za a kawo ne wanda aka mata rijista da ƙungiyarsu, ban sani ba. A musulunci da abin da aka sani, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan kalima ita ke mai da kafiri ya zama musulmi, haka musulunci ya sani. Amma ce mutane komi yawan zikirinsu, komi yawan sallar su kafirai ne, sai sun yi rijista cikin wata ƙungiya tukuna, har yanzu bata kai shekara 30 ba. Kuma alhamdulillahi kowa ya gane ɓangaren su jahilci yake da yaranta da tada hankali da sharri. Ɗaya ɓangaren ne da sanin Qur'ani da sanin ilimi da zaman lafiya. To ai ta yi in mun je lahira a buɗe tanda a ga mai istighfari, mai salatin Annabi, mai la ilaha, mahaddata Qur'ani su ne ‘yan wuta, masu kafirta waliyai, masu zagin waliyai, masu ce siyasa ta fi sallah su ne ‘yan aljanna in an je a gani. Masu kazafi wa bayin Allah, in an kawo amarya sai an kai wa muƙaddami ya yi jima'i da ita, su ne za su je ‘yan aljanna a gani. Masu cewa matarka ta fito ta yi zina ta yi karatu ya fi, in su ne ‘yan aljanna an je lahira za a gani.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Ashabul yamini ma ashabul yamin. To an gama da as-sabiqun as-sabiqun, Allah ya sa mu daga cikin as-sabiqun as-sabiqun. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadarin da yake su jahilai ne, yara ne masu hayaki aka, ba su karanta addinin ba, ba su san in mutum ya ce mahaddacin Qur'ani kafiri ne, ba da shi yake ba, da Allah yake. Mahaddacin Qur'ani ka ce kafiri ne, Allah ya ce shi Qur'ani nan la yamassu illa al-mutahharuna, ko musulmi ba a yadda ya taba shi ba sai yayi tsarki. Ya ce kuma innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Yayi Allah da kansa zai ɗauki Qur'anin nan da ya ce bai yadda a taba ba sai da tsarki, ya sa cikin zuciyar najasa. Kaga wannan yara samari jahilai suna faɗa da Allah ne, Allah ne suke faɗa da shi. Yaya yayi haka? Waɗannan mutane najasa ne, ka sa Qur'ani a zuciyarsu, to da Allah suke yi, suna neman amsa. Alqur'ani kam la yamassu illa almutahharuna. Kuma Allah ce summa awrasna alkitaba allazina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Idan mutum ya dubi ma'addata Qur'ani ya ce musu kafirai mushrikai, to da Allah yake yi, don Allah ne ya ba su Qur'ani. Allah baya sa kafiri ya haddace Qur'ani. Kafiri yana iya buɗe Qur'ani ya karanta, bai da iko ya haddace, ba yadda ba. Allah ba zai sa kafiri ya haddace Qur'ani ba, ba zai iya ba, ba kayansa ba ne. Duk wanda idan ka ce mutane kafirai, aka suna zuwa umra suna zuwa haji, kayi ƙarya.
Da kafirai ne da an hana su. In ka ce mutane kafirai suna haddace Qur'ani, kayi ƙarya. Kafirai ba su haddace Qur'ani. To saboda haka da yake ɓangaren su dama ɓangaren yaranta ne da jahilci da fitina da tada hankali da zagin kowa, to wannan an riga an san ɓangaren su, aikin su kenan. Ba za mu damu da irin wannan ba. In an je lahira a ga waye kafirin.
في سدر مخضود.
Fi sidrin makhdud wa alhim mandud. Mai karɓan wazifa, masu karɓan wazifa, ku zo karɓi wazifa. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Tariqat Tijaniya ku ji, in Allah yana son ta, yana son mai yinta. Ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina. Ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In an shiga fa ba a fita. Allah ya ce in kana so ne, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. In an shiga ba a fita, ba hada da wata dariƙa, ba a ziyara wasu wale suna cikin dariƙa. Za a kula da sallah ita cikin jama'a in an samu, za a girmama iyaye musu biyayya, za a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba, kuma za a sa tsoron Allah don a ji daɗin bin umarnin Allah, a ji daɗin nesanta abin da ya hana. Za ku iya? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ku je a koya muku lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun.
في سدر مخضود.
في سدر مخضود وطلح منضود.
وطلح منضود.
Fi sidrin makhdud wa talhin mandud. Wato a cikin gidajen aljannan suna zaune a cikin waɗansu itatuwa ne masu kyan kallo. Fi sidrin, a cikin magaryoyi, mandudin a jere. Wani balarabin ƙauye, sahabbai suna ce, kai, Allah saka wa laraban ƙauyen mu, Allah saka musu da alheri, wallahi su suke taimako mu, mu muna jin nauyi ko ina da ko ina, amma ba rana. Zillin mamdudin kenan.
وماء مسكوب.
Zillin mamdudin wa ma'in maskubin, ga inuwa a miƙe ko ina da ko ina, wa ma'in maskubin, ga ruwa yana kwarara ko ina.
وفاكهة كثيرة.
Wa fakihatin kasira, da kuma abubuwan marmari masu yawa dai.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
La maqtu'atin wala mamnu'a. Wa'annan kayan marmari, ƴaƴan itatuwa iri-iri ɗin nan masu yawan nan, la maqtu'atin, ba za ta ai yanzu ba lokacin sa ba ne, ai lokacin sa sai lokaci kaza ne. A'a, kowane lokaci zilluha ukuluha da'imun wa zilluha. Tilka uqbal ladina taqaw uqbal kafirin nar. Wato aljanna ƴaƴan itacen ta ba su da lokaci, kullun lokacin su ne, kullun lokacin su ne. Inuwar su ba ta da lokaci, kullun lokacin ta ne. Wa ma'in maskufatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Kuma ba za ka ce ga an hana ka taɓa nan, a'a, ba inda aka hana, ko ina wurin ci ne, ko ina ba a hana taɓawa ba.
وفرش مرفوعة.
Wa furshin marfu'a, ga shimfiɗu masu tudu.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا.
Inna ansha'nahunna insha'a fajalnahunna abkara. A uhurun inun ɗin can matan aljannan nan da aka ambata, akwai wanda lokacin da suka mutu sun zama tsofaffi matan, daga nan duniya sun tsufa. Ubangiji ce zan sake musu sabuwar halitta, sabuwar halitta, mai da su masu shekara 33 uku. Komi shekarun ba za su kasa haka ba, ba za su fi haka ba har kuma abada. Shekara 33, zan mai da su shekara 33 uku, wanda suka tsufa suka mutu suna tsofaffi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan yi dariya da sahabbansa. Ana kiransa kamar ana kiran mizahi, ana kiransa kamar ba'a hakan nan. Aka ce in yayi irin wannan abin dariyan, suka ce ya Rasulullahi, wani lokaci kakan ba mu dariya ce, amma ko ba na faɗa sai gaskiya ba. Wata tsohuwa ta zo ta gaishe shi, ya Rasulullahi, ka roƙa mini, ka roƙa mini Allah ya bani aljanna. Ce ya umma fulanin, aljannatu la tadkhuluha ajuzun. Ya wance tsohuwa, wance ai aljanna tsohuwa ba ta shiga. Sai ta juya tana kuka, ce ku kira ta ku yi mata bayani. Aka kira ta aka ce inna ansha'nahunna insha, in kin je lahira ai ba haka zaki je ba, za a sake miki sabuwar halitta ne. Tsohuwa ba ta shiga aljanna sai an sake mata sabuwar halitta. Sai hankalinta ya kwanta.
Wani ya zo kuma ya ce, ya Rasulullahi, ba ni da abun hawa, ka nema mini hawa, ka nema mini taguwa wanda zan hau. Ce ni ba zan baka, ba zan hau da kai akan kowace taguwa ba, sai dai dan raƙumin kana so, sai dai dan raƙumin kana so. Ya Rasulullahi, dan raƙumi yaushe zai ɗauke ni can? Ka taɓa ganin wata taguwar da ba raƙumi ne ya haife ta ba? Sallallahu alaihi wasallam. Inna ansha'nahunna insha'a fajalnahunna abkara. Mun sake musu sabuwar halitta ne, sabuwar halitta. Fajalnahunna, muka mai da su abkaran ƴan mata. Da aka ce ai matan aljanna kullum ana samun su suna ƴan mata ne, sai Ummul Mu'minin Aisha ta kama kanta ce, wayyo, kullum kullum. Manzo Allah ce ba wahala a can, babu zafi a can. Wato saboda ƴan mata suna jin zafi lokacin da ake shiga daki da su, sai ta ce wayyo, kullum mutum yana budurwa kullum. Sai aka ce a'a, ai ba can din ba wani zafin da za a ji, ba wani zafin da ba irin na duniya ba ne.
عربا أترابا.
Mu sanya su urban mata waɗansu iri masu kyan hali da maganganun jawo hankalin miji, a taraban kuma tsara iri ɗaya, tsawonsu iri ɗaya, kyansu iri ɗaya. Idan an kama ɗaya an kwanta da ita, sai ya zama kamar an kwanta da su duk gaba ke da, kamar dai ka kunna lantarki, kwaikwayen komi yawan su yaya sai su kama. To in an kama ce guda ɗaya, duk kamar da su ake yi gaba ɗaya.
لأصحاب اليمين.
Li ashabil yamin, wa'annan gata da aka ambata duk gabaki da Allah ya shirya shi li ashabil yamini, ga ma'abuta hannun dama, masu aikata aikin dama, wanda ake ba su littafin su ta hannun dama. Allah sa da mu a ciki.
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Wannan ƴan aljannan nan waɗansu jama'an na farko ne, waɗansu kuma daga cikin mutan farko, waɗansu daga cikin mutanen ƙarshe, waɗansu daga cikin mutanen farko, waɗansu daga cikin mutanen ƙarshe, jama'a masu shiga aljanna ɗin. Saboda haka ne ma a cikin suratul Maliki, a cikin suratul Jumu'ati aka ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dhalalin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Allah yayi wa sahabbai alheri, yayi musu ni'ima, ya ba su annabi daga cikin su Larabawa, daga cikin su ƴan Adam, yayi musu alheri, ya koya musu alqur'ani, ya tsarkake harshensu, ya tsarkake zuciyarsu, ya tsarkake ayyukansu. Da kamun annabi ya zo suna cikin bata bayyananne. Sai aka ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, akwai waɗansu ma suna daga cikin su zamanin su bai hada su da su ba, su ma za su zo. Saboda haka ne mutanen ƙarshen zamani su ma za a same su mutane ne masu yawan ambaton Allah, masu yawan ibadar Allah, masu yawan karatun Qur'ani, masu yawan aikata ayyukan alheri, kamar yadda zamanin da ake ciki yanzu ɗin nan ba taɓa samun zamanin da ake karatun Qur'ani kamar wannan zamani ba. Ba taɓa samun zamanin da ake yawan zuwa haji da umra kamar wannan zamani ba. Ba taɓa samun zamanin da ake gina masallatayya kamar wannan zamani ba. Ba taɓa samun zamanin da ake yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha kamar wannan zamani ba. Ko shine zamani na ƙarshe din. To amma kowanne akwai, kowanne abu in Allah ya fidda shi zaka samu mai kyau, zaka samu wanda ba shi da kyau yana haɗe da shi. Saboda haka muna fatan Allah ya sanya muna daga cikin masu yin kyau din wanda Allah zai karɓe mu da falalarsa ba da halin mu ba.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Wa ashabu shimal ma ashabu shimal. To tun da yake wa kuntum azwajan salasatan ne, an kasa ku jama'a iri uku, an faɗi as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna, an faɗi ashabul maimanati wato ashabul yamini wa ashabul yamini. To yanzu saura kashi na ƙarshe din, wa ashabu shimali ma ashabu shimal, sai kuma na ɓangaren hannun hagun. Kwai ko ka san na ɓangaren hannun hagun ma ashabu shimal, su kuwa ina suke?
في سموم وحميم وظل من
Samumin wa hamumin wa zillin min yahmumin, a'udhu billahi. Su kam fi samumin wa hamimin, a cikin zafi na wahala na raɗaɗi, fi samumin wa raɗaɗin wuta mai shiga jiki, wa hamimin da ruwan zafi, ya na bainaha wa baina hamimin nani, wanda muka karanta cikin Ar-Rahman ɗin nan, a cikin wannan suke zafin wuta da tsakanin zafin wuta da zafin ruwan zafi, a'udhu billahi. Wa zillin min yahmun, waɗancan ba ce bi akwabin wa abariqa wa kasin min ma'inin ba, ko fi zillin mamdudin wa ma'in maskubin ba, to waɗannan wa zillin min yahmumin, sai dai wata wato abincin su wuta ne, laysa lahum ta'amun illa min dari, wato la yughni wala la yusminu wala yughni min ju. Kuma abin shan su lahum sharabun min hamimin wa azabun alim bima kanu yakfuruna. Abun shan su wani ruwa ne tafashashe da azaba mai yawa saboda kafircin su, a'udhu billahi. Inuwar su kuma wato hayaki ne na jahannam zai turnuke ya baki kirin ya rufe wuri, to wannan bakin shine inuwan su, bakin hayakin. Wa zillin min yahmumin.
لا بارد ولا كريم.
La baridin wala karim. Kada ka ji inuwa kai tsammanin wata inuwa ce mai sanyi fa, inuwa ce ta zafin hayakin wuta turnuƙaƙƙe wanda ya yi baƙi. Wala karimin, bai da daɗin gani, ba kyakkyawa ne balle ji daɗin ganinsa, ba irin wancan inuwan ba ne.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Innahum kanu qabla zalika mutrafin. Kamun ai haka waɗannan mutanen a duniya su ne fa ƴan gata masu jin daɗi. Dama ba an ce farkon sura an ce khafidatur rafi'atun ba? Lahira ranar tashin kiyama, ranar da za a ɗaukaka mutanen ƙasa a mai da su sama in suna da imani, da ku ƙasƙastattu ne a duniya. Na sama kuma in ba su da imani su ne za a saukar da su ƙasa a lahira tunda ba su da imani. To shine yanzu ake yi. Inda su wayannan kafirai ko wannan miyagu kanu sun zuba kaula zalika kamun zuwan kiyama, wato zaman duniya, mutrafina su ne yan gata masu jin daɗi. Saboda haka ne Allah yake ce mala'iku khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Bayan ya ce ma aghni anni maliya halaka anni sultaniya, dukiyata bata amfane ni ba, mulki na bai amfane ni ba, ina ma mutuwa ta zo ta ɗauke ni. Allah ce mala'iku kama shi, ku daure shi, ku jefa shi a wuta, summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'a sab'una ziran fazluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Wato kada masu mulki musulmi, kada masu kuɗi musulmi su yi tsammanin da su ake. A'a, Allah ya buga misali, komi isakka wajen Allah baka kai Annabi Ibrahim ba. Bayan Annabi Muhammad ba mai daraja kamar Annabi Ibrahim. Ko yaushe aka ba da labarin sa in yayi baki bujumi yake yanka musu. Mu ma haka ne, in bai da dukiya ya yanka baki buji, ko ya bi ijilin samini, ko yaushe zaka bi ijilin samini, ya yanka baki bijimi mai maiko. To ashe kenan dukiya. Annabin Allah Shu'aibu ya sa dan uwansa annabi ya yi masa kiwon dabbobi shekara 10, bai da dabbobi za kiyaya. To haka ne, akwai annaba masu dukiya, akwai marasa shi. Akwai annaba wanda Allah ya jarrabe su don ya nuna wa mutane ba su da kuɗi din. Annabi Isa alayhi salamu ba shi da kuɗi, ko ɗakin kwana ba da shi, har shekara 33 ba da kuɗi. Kuma albarka ne yadda ya faɗa da kansa, kuma haka yake, wajalani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya yi ni wani mutum mai albarka duk inda nake, in ji Annabi Isa, kuma haka ne mai albarka ne. Amma shekaransa 33 bai da ko ɗakin kwana. In dare ya yi ibada, in gari ya waye wa'azi da sharrin da kuma shan wahala da sharrin Yahudawa, har shekara 33 lokacin da Allah ya ɗauke shi a kai shi aji a sama. Haka kuma komi mulkinka baka kai Annabi Sulaimanu ba, wanda aka hore masa mutane da aljannu da shaidanu da tsuntsaye da komi Allah ya hore masa. Abinda bai hada ba, annabcinsa bai gama duniya ba kamar na Annabi Muhammadu. Wannan khususiya Annabi Muhammadu ne, amma mulkinsa ya gama ko ina. Ya yaushe zaka samu mulki irin nasa? Yana daga cikin annabawa, me zai same ka in kai mulki, kai adalci, kai gaskiya, kai ibada? Babu da zai same ka. Sayyidina Umaru bayan Sayyidina Abubakar shine mai mulkin duk duniyan nan, mulkin musulunci. Me zai same shi banda alheri? Abubakar ya fi kowa kuɗi wani lokaci, Usmanu ya fi kowa kuɗi wani lokaci, ya taɓa ba da raƙumi 950 ya cika ta da doki 50 za a tafi yaƙi. Wannan mu zai iya wannan? Babu, shi yana da dukiya kenan. To saboda haka imani shine wani abu, da imani da kyakkyawan aiki wanda Allah ke faɗi kullum, amanu wa amilus salihati nan in ya samu to shikenan. Bayan ka samu amanu wa amilus salihati, komai ma ya zo. In mulki ya zo maraba da shi, ba zai raba ka da Allah da annabi ba. In kuɗi ya zo maraba da shi, ba zai raba ka da Allah da annabi ba. In lafiya ta zo ba za ta raba ka da Allah da annabi ba, maraba da ita. In rashin lafiya zo ma ba zai raba ka da Allah da annabi, sai dai ma ya ƙara maka samun lada, inna fasabiruna ajrun bi ghairi hisabin. In talauci ya zo ba zai raba ka da Allah da annabi ba. Idan ko menene ba abin zai raba ka da Allah da annabi, inda akwai imani akwai kyakkyawan aiki. Imani kyakkyawan aiki ɗin nan shine sharadi, amanu wa amilus salihati kullum. Kada masu kuɗi ko masu mulki su ji tsoro shi, ashe mun kaɗe mun shanye daɗin mu a duniya, mun je lahira sai wuta. Ba haka ba ne, rashin imani ne kai mutum wuta. Innahum kanu qabla zalika mutrafin. Innan wa'annan masu kuka cikin wannan wuta kanu sun zama mutrafi na yan gata qabla zalika, kamun wannan ranar ta tashin kiyama a zaman su da duniya.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Wa kanu yusirruna ala al-hinsil azim. Wa kanu sun zama sun tabbata sun ki tuba, suna nan kan wannan babbar ƙaryar nan tasu, suna ƙaryata annabawa, suna ce ba za a yi tashin kiyama ba, an yi an yi su rabu da wannan, sun dage akan wannan ƙarya mai girma. Wato yakadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Wato sai sama ta yi kamar za ta kekkece, ƙasa ta yi kamar za ta ɗaɗɗage, duwatsu sai kamar za su dandake. Don me? Don waɗansu sun ce Allah yana da ɗa. Kaji babban babban magana. To sun tabbata kan wannan babban ƙarya, sun ki tashi daga kanta cewa Allah yana da ɗa, ko Allah ko mala'iku yayan Allah ne, ko kuma an mutu ba za a tashi. Wannan babban ƙarya sun riƙe, sun ki sakewa, su san Allah ɗaya ne, la ilaha illallah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suna riƙe da ƙarya sun ki barinta, suna ce ma wajanna li aba'ana, abin da suka za mu iyayen suna yi kenan.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Wa kanu yaquluna idza mitna kunna turaban wa idza manna la usun. A cikin babban ƙaryar da suka dage suka tokare suka ce ba za su batta ba, babban ƙaryan shine suka ce a'a bun mamaki, ai za mitna wa kunna turaban wa idza manna la usun. Yanzu anya bayan mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, wai za a sake tashi mu mu zama mutane sababbi? Allah ce kunu hijaratan aw hadida, ku zama ma bakin ƙarfe ko ma ku zama duwatsu, sai na mai da ku kamar yadda da yi ku da fari.
أو آباؤنا الأولون.
Aw aba'una alawwalun, wai to in mun mutu za a tashe mu ɗin nan har kakanninmu na can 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 wanda an daɗe da mutuwarsu, har su ma za a tashe su?
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Ila قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Gaya musu ya Rasulullah, innal awwalina wal akhirina lamajmu'una, wallahi mutanen da suka mutu da farko da mutanen da suka mutu da tsakiya da mutanen da suka mutu da ƙarshe duk gabaki da za a tashe su gaba ɗaya. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una, za a tara su ila miqati yawmin ma'lumin, a wurin da aka sa lokaci, a wurin da aka sa matattara. Miqat, akwai miqatul zamani, akwai miqatul makani. Miqati lokaci, miqati wuri. To in dai lokacin yayi, zamanin yayi, to filin da za a yi tashin kiyama yana nan yana jira, za a je a tara mutane duk gaba ke da je musu hisabi. Yawmin ma'lumin, ranan da Allah shi kadai ya santa. Domin annabi ma sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi mata sa'atu, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'ili. Yaushe za a tashin kiyama? Ce kai da ka tambaye ni, kai ni da ka tambaya ba fi ka sani ba, kai da ka tambaye ni.
Wanda haka Allah ya ɓoye ranar tashin kiyama don rahama, ya ɓoye mutuwan kowane mutum don rahama. Kowa da ya san ran da zai mutu, ‘yan uwan sun san ran da za mutu, tashi hankali ya ishe su, ba za a gina duniya ba kenan. Sai kuka kullum, yanzu baba zai mutu saura shekara 10 kenan. Baɗi ce saura shekara 9, har ya zama saura 5, har ya zama komi ya lalace, a daina gini, a daina noma, a daina nema, a daina komai, hankali duk ya tashi. Ai ba kai kaɗai ba, ni ma nawa saura shekara 3 ne. Ai ni ma saura. To duk gaba ki hankali sai ya tashi. Allah ya ɓoye, kowa ya san zai mutu, kowa ya san mutumin zai mutu, amma ba san lokacin ba. Saboda haka aka yi tabar da sawu, a kashe jinjiri, a kashe dan saurayi, a kashe budurwa, a kashe mai ƙarfi, a bar tsofo ya tsufa har shekara 100 da wani abu ana kallon sa kamar ba za a ɗauke shi ba, lokaci bai yi ba sai a ɗauka, duk dai a bakatar dai hankali ya kwanta. Haka tashin duniyan ma da an san saura shekara kaza, to shi kenan shekaru sun yi duk kowa sai ya lalace. Noman me zan yi? Noman me zan yi? Wanda nake da shi din ya ishe ni har baɗi, kuma baɗi ne zan mutu. To shi kenan ba aure, ba gini, ba kira, ba noma, ba nema, hankali a tashe. Amma abun la ta'tikumu illa bagta, ba za ta zo muka cikin fuju'a kawai sai gaje an buga kawai za a tashin kiyama, za a mutu. To ila miqati ma'lum.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم.
لآكلون. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم. ثم إنكم bayan an tashe ku wanda kuke musun ba za a yi tashin kiyama ba, ai za a yi tashin kiyama, in ma an yi tashin kiyaman ga abin da zai faru gare ku. Summa innakum ya ku, sannan in an yi tashin kiyaman, innakum ku ɗin nan ayyuha dallun almukazzibun, batattu masu ƙaryatawa, la'akiluna min shajarin min zaqum, za ku ci itacen zaqum wanda in wuta ta ga zaqum, ita ma tana jin tsoron zaqum saboda sharrin zaqum. Summa innakum ayyuha dallun almukazzibun, dama almukazzibuna hum dallun, wato dallun almukazzibun, almukazzibuna hum dallun. Saboda haka aka sa sura guda in ta yi magana, ta yi magana, ta yi wa'azi, wailun yawma idhil lil mukazzibin, wailun yawma idhil lil mukazzibin. Su annabawa kam waɗanda suka gaskata su da wanda suka ƙaryata su, wanne ne mutanen dama, ne mutanen hagu? Wanda suka gaskata su ne na dama ko? Suka ce gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, su ne a dama ko? Wanda suka ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne fa, su ne hagun ko? To haka su waliyai su ne magada annabawa. Wanda suka ce gaskiya ne, gaskiya ne, su ne a dama, da ƙarya suke, ƙarya suke, su ne a hagu. Wato masu zagin kafirai, masu zagin annabawa su ne munkirai, kuma suka zama masu zagin magada annabawa su ne waliyai da malamai. Ya'rifuna ni'matallahi summa yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Wato wanda ya kafircewa annaba a ce masa kafiri, wanda ya kafircewa waliyai na gaba da su a ce masa munkiri. To da munkiri da kafiri suna kusa da juna. Allah ce ya'rifuna ni'matallahi summa yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Sun san Allah yana da waliyai, sun san Allah yana ba da walittaka, amma sai in ka nuna wace ba wannan ba ne, a ba wancan ba ne, ba wannan ba ne, ba wancan ba ne, sun yi inkari. Wa aktsaruhumul kafirun, yawancin su ma sai su zama kafirai gaba da sai kuma Allah bai da waliyai, sun zama kafiri kenan. To summa innakum ayyuhad dallun mukazzibun, ya ku masu ƙaryatawa batattu. Kaji masu ƙaryata su ne batattu in ji Alqur'ani ko? Ba masu cewa gaskiya ba. Wanda ya ce istighfari ƙarya ne, salatin annabi ƙarya ne, la ilaha ƙarya ne, wali ƙarya ne, shine mukazzibun ko? Ta nuna mu mun ce Allah gaskiya ne, annabawansa duk gaskiya ne, sahabban annabi duk gaskiya ne, waliyan Allah duk gaskiya ne, musuluncin musulmi duk gaskiya ne, kafircin kafirai duk gaskiya ne. Mu abin da muka ce kenan. To wailun yawma idhil lil mukazzibin, wanda suka ce annabawa dai gaskiya ne, sahabbai ba, wanda suka ce sahabbai dukan su gaskiya ne, amma waɗansu nan ba su da kyau, in ji waɗansu marasa kyau.
Nan kuma sai suka ce ai waliyai ƙarya ne, mutane kowane musulmi ma waliyi ne, ƙarya ne kawai. To kaga mukazzibuna kenan, ad-dallun al-mukazzibun. To kuma tunda Allah da kansa ya ce yana da waliyai, don ka in ka ce bai da waliyai kaga da shi kake yi kenan. Shi mugun hali ne Allah ya ɗauka daga baya ya tuɓe waliyan nasa duk ya bar kowa kaman ka, don kai ka san kai ba waliyi ba ne. Mai zagin wali ya san shi ba waliyi ba ne. To ko daga Allah ne mugun hali ya tuɓe dukkan waliyai mai da su kaman ka. Allah ba haka ba ne. Inna rabbaka wasi'ul maghfira wa rahmatu kulli shay'in. Rahma Allah ta yalwaci komai, har gaba da gobe Allah yana ɗaukan waliyai, har gaba da gobe. Wa man yuti illa war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Kullun in dai ka in mutane sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan imani, to Allah zai ɗauke su ya hada su da wannan karafka. Karafka annabawa da siddiqai da shuhada'u da salihai. Wallazina amanu billahi wa rusuli ulaika humus siddiquna wash shuhada'u inda rabbihim. La min sharri min zaqum, za ku ci itacen zaqum, itace na halaka. Fa mali'una min halbudun, za ku cika cikin ku da waɗannan irin abu. Sai kiyaye.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alhairi, wai mutum ne yana kiwon dabbobi, sai dare ya yi su ɗaya dabban ba ta da lafiya, sai ya fito sai ya yanka, amma kuma wai da ya yanka nan yana tare da janaba, yaya yankan yake?
A mai janaba a yana yanka, mai janaba ke azumi ma balle yanka. Idan in janaba ta same ka da daddare har gari ya waye baka yi wankan janaba ba, kaga zaka tashi da azumi. Ka tashi da azumi ma janaba bata karya maka azumi sai ta karya abin da ka yanka. Kafiri ma ya yanka kaci in dai yana da littafi, balle kai mai janaba.
Hukuncin wanda ya wanke baki da ranar makilin a cikin watan azumi?
To in bakilin din yana da wani sabulu mai zaki zaki ba kyau, domin kada wani abu ya wuce da bakinsa ya kai makogoro. Siwaki aka ce a goge da shi ko da rana.
Na'am.
Shi ma makaruhi ne a goge da ɗanye don kada tsami tsami ya wuce ko makogoron mutum.
Wannan ƙungiyar wasu mata ne suka aiko su da yawa zuwa gare ka, suna fatan alheri mai yawa zuwa gare ka. Suna fatan Allah ya ja musu kwananka. Kuma suna tambaya cewa suna jin wasu wa'azozi da yake rikitar da su. An ce musu azumin Rajab ba kyau. Kuma Yawa, an ce kuma kada ladani ya daga murya sai dai na liman ya isa.
a marasa kyau ne suke faɗa.
To su suna cikin gida ba sa ji.
Eh to ai wannan masu sabon addinin nan ne masu cewa siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a ya fi kamsu salawati, matarka ta fito ta yi zina, suna zagin waliyai, su ne suke wannan sabon addini. In suna so su shiga, in ba sa su zauna tare da mu inda muke daɗin dai. Sabon addini mun shekara 30 ba wani abu.
A suna muna son wani a daina. To wasu na so ne shin a daina kiran sallah domin kar su yi sallah?
A'a, na ce musu a gaya musu ba ayin addinin mu da suka sani ba ne, wannan sabon addini bai kai ma shekara 30 har yanzu. Shi wannan addinin siyasa ta fi sallah ne, jefa ƙuri'a ya fi zuwa haji, matarka ta fito ta yi zina ta yi karatu. To, saboda haka ba irin addinin da suka sani ba ne. Yana da sunansa daban, kullum ana sake masa constitution.
Mu dai samaruna ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu magani yawan sha'awa, shine cewa mai yin azumi. To kuma ba za mu iya yin azumi kullum ba, ko za ka taimake mu da wani addu'a wanda zai
Ai ba kullum ne manzon Allah ma ya ce ai azumi ba, a riƙa yin azumi dai. Akwai azumin cikin kowane wata sau uku, akwai azumi cikin kowane sati sau biyu, wato Alhamis da Litinin. Amma ba ce annabi ya hana a dinga yin azumi kullum, ya hana. Ya ce mafi kyan azumi dai aƙalla ya zama saumu akhi Dawuda, ya azumi yau a sha ruwa gobe.
Wasu ya tambaya wai jinsin Isra, ma'ana Allah wa ba ya ba da tsofa?
Na?
Jinsin Isra a cikin sallah.
A mu ba mu yi zamani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, malamai muke bin abun da suka rubuta mana, su ko sun karbo abun da suka rubuta mana nan a cikin amana. Saboda haka duk abin da suka mazhabar sunanta mazhabar Malikiya, julusul istiraha akwai mazhaba mai yi kaman Hanafiya, amma bu a Malikiya ba a yi, amma in ka je ka samu limami mai yi sai ka yi.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah mana gafara. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu da imaninmu da addininmu. Allah ya kiyaye mana ƙasarmu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah karya kafirci, Allah ɗauka musulunci, Allah karya kafirci, ɗauka musulunci. Allah ya kiyaye mana musulmi duk inda suke, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. In kuma kana karanta Qur'ani zaka ji lalle Qur'ani yana faɗa maka addinin nan hawa uku ɗin ne, in ba haka ba sai warware juna. Misali, wata aya tana cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Larabawan ƙauye suna zuwa wurinka suna maka wasu irin maganganu wanda su dace da matsayinka ba, har suna ce maka ai mun ne mun yi imani, mun yi imani, mun yi imani. Ka ce ƙarya kuke yi, ba ku yi imani ba, ku dai kun musulunta, imani bai riga shiga zuciyarku ba tukunna. Ashe nan musulunci daban, sai ya zauna imani yake zuwa ya shiga. To amma in ka karanta wata aya sai ka ji abun ya baka mamaki. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku mu'minai, mu'minai fa kira, ku ji tsoron Allah, ko matuƙar jin tsoron Allah. Bi ay yuzkara wala yunsa, bi yushkara wala yukfar, bi ay yubada wala yusa, aw bi ay yuta'a wala yusa. Wannan shine ittaqullaha haqqa tuqatih. Ku ji tsoron Allah, matukan jin tsoron Allah, kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Shin a wancan aya kam sun ci gaba ne ko sun koma baya ne? A'a. An ce qalat al-arab amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. An ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ko? To ashe islam din akwai islam lughawi, akwai islam shar'i, akwai islam ma'anawi. Islam lughawi ma'anan islam iri huɗu ne: islam na lugha, islam na shari'a.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.